Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, kamar da kuka sani, suna na Siyuda Ahmad KK. A darasin da zan koya mana yau shine, za a ga mutane da yawa suna so su yi amfani da WhatsApp ko suna so su kunna data su, amma akwai abin da yake faruwa a cikin WhatsApp. Za ka ga kana so ka amfani da wayarka, amma tsoro kake da kunna data saboda message yana yawan shigo ma ta WhatsApp. Za ga wani lokacin wata wayan ma har makalewa take saboda wani group din ana ta yawan magana. Sannan kuma ba ka so ka fita daga cikin group din. Idan ka fita daga group din, shi mai wannan group din zai jawo shi. Kai, ba ma wannan ba, za ga akwai wanda ba su da group din amma suna da mutane da yawa. Da zarar sun kunna data, za ga message na ta sakkowa daga sama, su rasa ya za su yi. A bashi ma ka san da za ka yi blocking ɗin wannan notification din. Wani lokaci idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, kana so kai chatting da mutum ko kana so kai magana da mutum, to wani group ɗin idan ana yawan magana, shi ma na za ga notification yana ta yawan shigo ma. To zan nuna muku waɗansu hanyoyi na sirri wanda ba kowa ya san da su ba. Ko da kana da group miliyan 1, sannan kana da mutane fiye da miliyan 1, za ka yi amfani da WhatsApp ɗinka ba tare da ya takurawa ba, sannan kuma ba tare da ya ba wayarka wahala ba. Za ka yi amfani da shi lokacin da ga dama, sannan kuma ba za ka gane dukkan wani group da yake takurawa ba. Sannan za ka shiga kowane irin group kai chatting da shi lafiya ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko haka. Kafin mu ci gaba da darasin, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, bayan ka buɗe bidiyon a ƙasa za ga an rubuta subscribe da rubutun ja, to sai ka taɓa alamar rubutun nan, za ga ya koma baƙi ko kuma ko in ce grey. Ko bayan nan shikenan, kai mana subscribe din YouTube channel din, sannan kuma kai share din bidiyon ga dukkanin abokananka wanda suke chatting a WhatsApp ne ko Instagram ko Twitter ko Facebook. Da farko, ba cika ko zan yi da surutu ba, abin da za mu yi shine zan shiga in nuna muku yadda za ka kashe dukkan wani notification da ka san zai baka dama ko yana kamama da waya idan kana so ka amfani da shi. Abin da za mu yi na farko shine, idan zan muku bayani akan waya iPhone ne, dukkan masu waya iPhone inda su shiga kenan, sannan masu waya Android ma zan musu bayani yadda za su gane ba tare da sun sha wahala ba. Abin da zaka shine zaka shiga cikin setting ɗin kan wayar ka idan kana da wayar iPhone kenan. Na farko kenan. Ƙarshe zan yi bayani wanda suke amfani da wayar Android. Bayan ka shiga cikin setting ɗin kan wayar ka, zaka je can ƙasa. Kana zuwa can ƙasa sai ka nemo WhatsApp. Kana nemo WhatsApp kawai sai ka taɓa. Kana taɓawa, kamar da kuke gani, za ga ya nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, za ga notification, to sai ka taɓa notification ɗin nan. Kana taɓa zai nuno ma nan, kawai sai ka kashe nan. Kana kashe nan shikenan, chatting ko in ce zaka kunna data ka ba tare da wayar ka ta kame ba. Ko an turo da message, adadin message ɗin da sun fi ƙarfin wayar ka, wayar ka ba ta makale ba. Wani lokacin za ga wallahi idan kana so ka amfani da wayar ka, kana kunna data, kana shiga wasu, wayar ka ta iya makalewa, ka rasa ya za ta ki kashuwa, sannan kuma ta ki kunnuwa. To wannan abun saboda yawan notification, saboda yawan message, shine ke ba irin wannan wayoyin matsala. Sannan ina masu amfani da Android, abin da za su shine za su shiga cikin wayar su, cikin setting na wayar. Bayan sun shiga cikin setting na wayar, za ga a ciki za ga app and notification, wata wayar kuma za ga manage app, wata wayar kuma za ga application. To in ka ga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da na lissafo, kawai za ka shiga ciki ne. Kana shiga za ka ta jero ma dukkan wani application da yake a cikin wayarka. Tana jero ma, za ka nemo WhatsApp. Kana nemo WhatsApp sai ka shiga cikin WhatsApp din. Bayan ka shiga za ga storage, za ga sauransu. To abin da za ka yi shine za ga notification a jerin wannan abun. Bayan ka shiga WhatsApp kenan, kana shiga notification za ka shiga, kana shiga kawai shi ma sai ka kashe notification din. To dukkan wani abu zaka iya shiga WhatsApp, zaka iya chat tare da ka sha wahala ba. Sannan hanya ta biyu shine zaka shiga cikin WhatsApp din. Misali, ko da a ce wani lokacin ka kashe notification din, za ga ko da ka shiga cikin WhatsApp din kana chatting, kana shiga ciki, to wannan wayar ko in ce wannan group din ko wannan wanda yake yin turo ma message din ba zai baka dama ka yi chatting din yanda kake so ba. Za ga irin kamar irin masu iPhone, bayan kana chatting dole in kana so kai back sai ka taba alamar back ta sama, ba ka amfani da nan ƙasa ba. To abin da zaka yi shine zaka shiga cikin group ɗin nan ko kuma zaka shiga cikin wannan wanda yake yawan turo ma da message din. Misali, bayan ka shiga kamar yadda kuke gani, bayan ka shiga cikin group din ko kuma ka shiga cikin inda wannan mutum wanda yake yawan turo ma da message din, sai ka shiga cikin info ɗinsa. Info ɗinsa shine kowa ya sani, kawai zaka taɓa tsakiyar inda mutumin yake ko kuma tsakiyar inda sunan group din yake, kawai zaka taɓa. Kana taɓa zai nuno ma nan. Abin da zaka yi sai ka ƙasa.
Bayan ka yi ƙasa, abin da za ka yi shine za ga mute a je a waɗansu rubutu guda uku a ƙasa. Za ga mute, za ga wallpaper and sound, za ga save to camera roll ɗin nan a masu iPhone kenan. Idan kama kana da Android, za ga wannan jerin. Bayan nan kawai sai ka taɓa mute ɗin. Kana taɓa, zai tambaye ka yaushe kake so wannan group ɗin ya yi ma mute ko kuma wannan mutum ya yi mute kenan. Bi ma'ana dan yi ma ya dan baka lokaci na yawan turo da message ba tare da ka sha wahala ba. To abin da zaka, idan awa 8 kake so shine aka taba awa 8, idan sati ɗaya kake so ka bashi mute shine. Idan kuma ko da yaushe kana so dukkan wani message da aka tura group ɗin ba zai takurawa ba har sai ka shiga cikin group ɗin, kawai zaka taba always ɗin nan. Kana taba shi kenan, wannan group ɗin ko wannan mutumin kayi mute ɗin shi. Za ka yi chatting ɗinka ba tare da ya ma wahala ba. Za ta turo message, za ka iya shiga ka yi chatting, amma dukkan wani message da aka turo ba zai fito a saman wayarka ba, ba zai baka wahala ba, sannan ba zai kama ma da waya ba. To wannan hanyoyi guda biyu su ne hanyoyin da suka fi dacewa ka bi su domin ganin cewa ka rage wa wayarka nauyi, ko da a ce kana so ka shiga WhatsApp ba tare da wannan wayar ta makale ba. Za ga waɗansu suna da waya, yawan turo notification, za ga sun tsani ma shiga WhatsApp saboda yawan group da suke a ciki, ko kuma saboda yawan message da suke da shi, ko kuma saboda yawan chatting da suke da shi. So wannan hanyoyi guda biyu su baka dama ka kare dukkan wani hanya da zaka kare notification ya makalama da waya na WhatsApp kenan. Sannan ko da ba WhatsApp ba, ko da Facebook ko Instagram, ni kamar yadda kuke gani, dukkan wani chatting ina mute din shi, ba na ganin notification da yake shigowa illa iyaka Gmail ɗina da kuma YouTube, saboda shi wannan wani lokacin za a iya turo ma da abin da ya dace. To idan kai mute ɗin ba ga notification ɗin ba. To wannan ce ta baka dama kai amfani da wayarka ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.